Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Daren Aure Na kashi na 19.
Ɓangaren Salis, washe gari kamar yadda yi wa mama alkawari, da misalin ƙarfe 2 na yamma bayan ya yi sallar azahar ya nufi gidan Alhaji Mansur. Yana isa mai gadi ya yi masa iso. Alhaji Mansur ya ce mai gadin ya kai shi falon baƙi, gashi nan zuwa. Haka ya fita ya shiga da babba falon baƙi. Ba a fi minti ɗaya ba sai ga Alhaji Mansur ya shigo falon baƙinsa ɗauke da sallama. Da sauri Baffa ya tashi tsaye tare da amsa masa sallama. Ranka ya daɗe. Ɗaura fuska Alhaji Mansur ya yi tare da cewa, amma ka bani mamaki sosai. Ta ya za a yi kana zaune ina shigowa ka tashi tsaye? Raina ya yi matuƙar ɓaci sosai. Babba cikin girmamawa ya ce, Allah ya huci zuciyarka, insha Allahu zan kiyaye gaba. Murmushi Alhaji Mansur ya yi sannan ya ce, Allah ya sa za ka iya zama. Ya faɗa yana nuna masa kujera. Zama ya yi sannan suka gaisa. Baffa ya fara faɗa masa abin da ya kawo shi. Da farko dai Alhaji Mansur, ina mai baku haƙuri akan irin abin da mahaifiyar Salis ta yi muku. Na sani bata kyauta ba, kuma na ji matuƙar kunyarka saboda na san an yi muku ba daidai ba, amma ina mai neman alfarma da Nihal ta dawo ɗakinta. Alhaji Mansur ya gyara zamansa sannan ya ce, haba don Allah sirkina, saboda haka ne daman ka zo har nan? Ai na ga Salis ba sakin ta yi ba, don haka insha Allah gobe zan dawo da ita har asibitin, kuma don Allah ka yi wa Salis ɗin ya jiki kafin na zo. Babba ya yi wa Abba godiya sosai sannan ya tashi ya tafi, shi ma Abba ya koma ɗakin Hajiya Asiya don yau a nan yake. Ɓangaren Aliyu, dawowarsa kenan daga gidan Musaddiq sai ga Nihal da Shahida sun shigo ɗakin sun zauna kusa da shi. Kallon yi tare da sakar musu murmushi ya ce, ‘'Yan biyu, me ya faru? Nihal ta ce, yaya Haidar, gurinka muka zo. Kallon sai sannan ya ce, to gani nan ‘'yan ƙannena. Shahida ta ce, yaya Aliyu Haidar, wa kake so? Kallon ta ya kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, Khadijatullahi. Waro ido Nihal ta yi tare da fashewa da kukan tausayin ɗan uwanta. Tabbas dama ta so ta fahimci haka saboda irin yadda yake yi mata. Amma ta yaya Khadijatullahi za ta karɓi soyayyarsa bayan ta tsani kowanne namiji, kuma tana ganin irin yadda Khadijatullahi take nuna tsantsar ƙiyayyarta akan yayan nasu? Haba darling sister, idan kina kukan nan sai zuciyata ta karye ai. Aliyu ya yi maganar zuciyarsa na yi masa zafi. Shahida ta ce, yaya Aliyu Haidar, ai dole na yi kuka. Kai ma ka san dai Khadijatullahi irin yadda ta tsane ka sosai, ta ya za a yi ta so ka? Ya Aliyu Haidar, wallahi. Sai kuma ita ma ta saka kuka. Hankalinsa ya matuƙar tashi, shi ma ya san yadda ya ɗauko wa kansa babban aiki, amma kuma ba laifinsa ba ne, laifin zuciyarsa ne. Rarrashinsu ya shiga yi sannan ya samu suka yi shiru. Nan dai suka ɗaukar masa alkawarin za su taimaka masa har sai Khadijatullahi ta so shi. Suka shiga kwantar masa da hankali ganin irin yadda ya damu sosai. Aliyu cikin rarraunar muryarsa ya ce, na gode muku sosai darling sisters. Na san kun damu da ni kuma na san na ɗauko wa kaina babban aiki. Shi yasa na ce muku ku taya ni addu'a, insha Allahu za mu taya ka kuma za mu taimaka maka wajen ganin Khadijatullahi ta so ka. Nan dai suka yi masa alkawari kala-kala akan Khadijatullahi sai sun san yadda suka yi ta so shi. Ɓangaren Hajiya Asiya, yau ya kasance za a faɗi wanda zai kawo musu wanda za a sha jinin shi. Bayan sun gama tsaface-tsafacensu, wannan saurayin da har yau ban san sunansa ba ya miƙe ya gama zagaye su sannan ya zo gaban Hajiya Asiya ya tsaya tare da miƙa mata wata laya ta karɓa. Sannan ya ce, za ki kawo mana kishiyarki da kuma mijinki don muna buƙatar shan jininsu. Hajiya Asiya ta yi tari tare da cewa, Alhaji kuma gaskiya ba zan iya ba da mijina ba. Ta yi maganar tana kallon shi ido cikin ido. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, cikin muryar da take bayyanar da tsantsar ɓacin rai ya ce, to idan kuwa ba za ki kawo shi mu sha jininsa ba, to ki tabbatar da cewa lokacin mutuwar ki yayi, don kuwa za mu sha jininki. Gobe da daddare muke buƙatar ki kawo su, idan kuwa ba ki kawo su gaba ɗaya ba, to tabbas zan kashe ki ne. Ya ƙarasa maganar yana ɗora mata wata iriyar zabgegiyar wuƙa a wuyanta. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, haka dai suka gama kowa ya fito don tafiya gidansa. Hajiya Suhaima ce ta biyo bayan Hajiya Asiya wacce har ta buɗe motar ta za ta shiga. Kiran sunanta ta yi da ƙarfi, Asiya. Juyowa Hajiya Asiya ta yi ranta a ɓace, halin yanzu wata iriyar muguwar tsanar Hajiya Suhaima take ji. Domin kuwa ita ta ja mata ta kawo ta wannan gidan. Ita ta yi tunanin ai gurin wani boka za su je ya gama musu da Anti Murja.
Menene? Ta yi maganar tana wurga mata wani irin kallo. Wata iriyar dariya Hajiya Suhaima ta fashe da ita tana cewa, ke daman kina tunanin cewa za ki sha jinin iyayen wasu, mazajen wasu da kuma 'ya'ya da ƙannan wasu, ke ki ce wai ba za a sha jinin mijinki ba? To wallahi baki isa ba. Dole sai mun sha jinin mijinki, kuma ni ba haka nake so ba. Na so a ce jinin wannan tambaɗaɗɗen ɗin naki aka ce, amma mu je zuwa, na san wata rana dole sai mun sha jinin ɗan tsinanniya. Wani irin mahaukacin mari Hajiya Asiya ta zabgawa Hajiya Suhaima hagu da dama. Sai da ta jera mata kusan sau 5 sannan ta ce, to wuya dabba, ki sani burinki ba zai taɓa cika ba. Don kuwa ko abban Jabir ba za ku sha jininsa ba, ballantana yaro na Jabir. Ke ce tsohuwar mahaukaciya da har za ki iya ba da mahaifiyarki. Tabbas asara taɓewa su tabbata a gare ki, sha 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 jaka mara tunani. Tana gama faɗar haka ta shige motarta ta ja da ƙarfi ta nufi gidanta. Wannan saurayin ya saki murmushi ya ce, Asiya kenan, kina wasa da Jafar uban matsafa, amma Allah ya kai mu gobe za ki ga aiki da cikawa. Kar Allah ya sa ki kawo su ki ga abin da zai faru da ki. Yana gama faɗar haka shi ma ya nufi gidansa. Hajiya Suhaima kuwa nan ta ƙudurin niyyar sai ta lalata ahalin Asiya gaba ɗaya. Ta jima tana saƙe-saƙe sannan ta nufi motarta ta ja ta bar gurin, zuciyarta fal cikin baƙin ciki. Ɓangaren Amatullahi tafiya take cikin nutsuwa da kuma aji, a haka har ta isa kulob ɗin da Jabir yake zuwa. Nesa da kulob ɗin ta tsaya, daga gurin da take ana iya hango cikin kulob ɗin. Ta jima tana raba ido ta ga ina za ta hango Jabir, amma babu alamar Jabir a gurin. Ta shafe kusan awa ɗaya tana tsaye, sai can ta hango Jabir ya fito daga otal yana rungume da wata budurwa. Da alama ta sha ta bugu sosai, shege ɗan gidan mahaukaci. Wallahi na juyo gare ka sai ka gwammace kiɗa da karatu. Wani yaro ne ya zo wucewa, ta yi saurin kiransa. Kai yaro, don Allah zo. Zuwa yaron ya tare da cewa gani. Wata takarda ta bashi sannan ta nuna masa Jabir tare da cewa wancan zaka kaiwa wannan takardar dan Allah. Karɓa ya tare da cewa to zan bashi. Yaron ya nufi gurin da Jabir yake, sai da Amatullahi ta tabbatar yaron ya ba wa Jabir wannan takardar sannan ta juya ta nufi gidansu don ganin halin da 'yan gidan ke ciki. Amatullahi irin yadda take bibiyar Jabir ko mahaifiyarsa Asiya ba ta yi masa. Don kuwa har da guraren da yake zuwa sai da ta binciko su, kuma duk motsin da yake yi tana sane da shi. Don kuwa ta ɗauki niyyar ɗaukar wa Khadijatullahi fansar abin da ya yi mata. Don kuwa ta ɗauki niyyar ɗaukar wa Amatullahi fansar abin da ya yi masa, sai ta tabbatar da ya wulaƙanta ta hana shi sukuni. Tana shiga gida ta tarar da abin da ya ba ta tsoro. Inna Larai ta gani tare da Malam Ɗanladi mai guga sun fito daga ɗakin Inna Larai. Wani irin ihu ta fasa tare da fita waje ta tsaya daidai ƙofar gidan tana ci gaba da kurma ihu. Sai kuwa mutane suka yi kanta suna tambayar ta me ya faru. Inna Larai da Malam Ɗanladi mai guga na gani sun fito daga cikin ɗaki. Ta yi maganar tana kuka, aikuwa nan jama'a suka shiga gidan suka tarar da su Inna Larai da Malam Ɗanladi a tsaye duk sun ruɗe, don sun san yau asirinsu ya gama tonuwa. Dukan Malam Ɗanladi suka shiga yi ba ji ba gani. Inna Larai ta shige ɗaki tare da kulle ƙofar tana kuka. Amatullahi kuwa wayar wani Adamu ta ara ta kira mahaifinta ta faɗa masa komai, babu abin da ta ɓoye masa. Hankalinsa ya tashi nan take ya ce ta ba wa Inna Lare, ta ce ai ta shiga ɗaki ta kulle. Ya ce to ki ce mata ta gaggauta fitar min daga gida, na sake ta saki uku. Ba na buƙatar sake ganinta a rayuwata. Yana gama faɗar haka ya kashe wayar, zuciyarsa na yi masa zafi. Adamu ta ba wayarsa tare da shiga gidan, don kuwa ba za ta bar Inna Larai ta ƙara ko da minti 5 a gidan ba. Ɗakinta ta nufa ta ɗauko wani ƙarfe mai tsini sannan ta nufi ɗakin Inna Larai tana buga ƙofar ɗakin da ƙarfi tare da cewa to tsinanniyar tsohuwa ‘'yar bariki, ki buɗe ƙofar nan ki bar mana gida don babana ya sake ki saki uku. Sai ki je can ki ci gaba da yin karuwancin naki a can wani gurin, amma ba a gidan nan ba. Tana magana tana buga ƙofar, kuma irin bugun da take yi wa ƙofar ba na wasa ba ne. Inna Larai jin abin da Amatullahi ta ce ta fashe da kuka tare da saka kayanta a buhu ta buɗe ƙofar don ta san halin Amatullahi. Ba ta ƙi ta karya ƙofar ba kuma ta yi mata rashin mutunci. Hanyar fita daga gidan Inna Larai ta nufa tana jin kunyar kanta saboda irin mugayen maganganun da 'yan unguwar suke faɗa mata. Amatullahi ta bi bayanta tana zungurarta da ƙarfe tana cewa Allah ya raka taki gona. Sai abu wani sarkin ba dai Yarima ba.
Jama'ar unguwa kuwa bayan sun gama yi wa Malam Ɗanladi duka suka cakume shi sai police station. Amatullahi ta ja ƙofar gidan ta kulle da makulli, sannan ta nufi gidan Hajiya Mama ranta fes. Don kuwa a rana ɗaya ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ɓangaren Hafsa, Safwan da Safuna. A yau aka saka ranar Safwan da Hafsa, wata 4 aka saka. Ta kira Shahida ta faɗa mata, sannan ta ce ta faɗa wa su bestinta. Shahida ta yi mata murna tare da yi mata Allah ya sanya alkhairi. Hafsa ta amsa da amin. Daga nan suka kashe wayar. Tana ajiye wayar ko minti 5 ba a yi ba wayar ta shiga ruri. Da sauri ta ɗauki wayar tare da kallon sikirin ɗin. Hayati ta gani, murmushi ta yi tare da ɗaga wayar ta kara a kunne tare da cewa, "Assalamu alaikum yayana." Daga can ɓangaren Safwan wanda yake cikin ofis ɗin ya ce, "Wa alaikum salam amaryata." Rufe fuskar ta Hafsa ta yi kamar yana ganinta ba tare da ta ce komai ba. Safwan ya yi ta tsokanarta, amma Hafsa yau kan bata biye masa ba. Don wata iriyar kunyarsa take ji, don har ba ta so ya zo don ba za ta iya fita ba. A haka dai suka ɗan ɗauki lokaci suna waya, daga nan suka kashe wayar. A ɓangaren Safuna kuwa tun da safe take aikin kuka, don kuwa ta san rabuwarta da Safwan ta zo, saboda a cewarta idan ya auri Hafsa ya zama ba nata ba. Sai da ta ji kanta ya fara yi mata ciwo sannan ta kwanta akan doguwar kujera, wani irin bacci ne mai nauyi ya kwashe ta, don kuwa damar rabanta da bacci tun shekaran jiya. Don jiya yadda ta ga rana haka ta ga dare, sai wajen ƙarfe 5 na yamma ta farka. Wanka ta yi sannan ta saka wata doguwar riga pink wacce aka yi wa gaban rigar kwalliya da duwatsu manya-manya. Dawowa ta yi ta kwanta, don kuwa bacci ne a idanuwanta, bacci ne ya sake kwashe ta. Safuwan ne ya shigo falon da sallama, idanuwansa suka sauka akan Safuna wadda take ta sheƙa bacci. Fuskar ta ya ƙura wa ido yana jin tausayin matarsa. Ganin yadda fuskarta ta kumbura ta yi jajir, ƙarasawa ya kusa da ita tare da shafar fuskar a hankali. Ruhina, ya kira sunanta a hankali. Jin bata farka ba yasa ya ɗauke ta cak ya kai ta kan gado ya kwantar da ita. Toilet ya shiga shi ma yi wanka ya dawo ya kwanta kusa da ita yana ci gaba da shafa ta, a haka shi ma bacci ya kwashe shi. Ɓangaren Salis, kamar yadda Abba ya ce zai kai Nihal asibiti, haka kuwa aka yi. Da ya je ya yi wa Hajiya Mama bayani ba ta ƙi ba, don kuwa yanzu ta san Mama ta yi nadamar abin da ta yi wa Nihal ɗin. Haka Nihal suka yi sallama da suka Dijatullahi ta bi bayan Abba suka bar gidan, tana jin kewar 'yan uwan nata cikin zuciyarta. Suna isa asibitin Abba ya fito daga motar, ita ma ta fito, Abba ya wuce gaba tana bin su a baya har suka isa cikin ɗakin. Babba da Mama duk suna ɗakin. Nihal ta tsugunna har ƙasa ta gaisar da su, sannan ta sami waje kusa da Mama ta zauna. Mama da Abba suka gaisa da Abba cikin mutunta juna. Abba ya yi musu ya mai jiki, suka amsa da cewa da sauƙi. Suka ɗan taɓa hira, daga nan Abba ya yi musu sallama ya nufi hanyar fita daga asibitin. Babba sai da ya taka masa har gaban motarsa sannan ya dawo ya tarar da Mama ta rungume Nihal tana kuka tana ba ta haƙuri. Murmushi Nihal ta yi tare da cewa, "Haba mama, ai ke ɗin kamar mahaifiyata ce, don haka wallahi ni ban ji haushin abin da kika yi min ba, kuma ki daina bani haƙuri don bana so, kin ji mamana?" Ita ma murmushi ta yi sannan ta ɗago Nihal ɗin tana murmushi tare da cewa, "Na gode sosai yarinya." Fita mama da Baffa suka yi daga ɗakin don su ba wa Nihal ɗin damar ganin mijinta. Ai kuwa abin mamaki, mama suna fita Salis ya miƙe zaune tare da kashewa Nihal ido yana murmushi. "Bebin bebi, ya kika wannan drama?" Zaro ido Nihal ta yi tana ƙarewa Salis ɗin kallo, zuciyarta fal da mamaki, kenan Salis ƙaryar rashin lafiya ya don ta dawo. Nihal dariya ta yi tare da cewa, "Gaskiya bebi na, wannan drama taka da abin burgewa, amma kuma sauran kaɗan zuciyata ta buga." Durowa ya daga kan gadon ya tako har gurin da take yana cewa, "Ai kuwa gwanda da bata buga ba, domin bebinki yana lafiya, ya ji sauƙi fiye da yadda kike tunani. Kawai wannan wani wasan kwaikwayo ne na yi tare da taimakon su Dr. Maryam don ki dawo gare ni." Janyo shi tai tare da kissing ɗinsa a goshi tana cewa, "Gaskiya bebi, ina son ka da yawa. Baka ji daɗin da na ji ba da muka ƙara kasancewa tare da juna, don har na fitar da ran sake zama da kai darling." Ta ƙarasa maganar hawaye na zuba daga idanuwanta. Goge mata ya shiga yi tare da mata kalamai masu daɗi da kwantar da zuciya har ta yi shiru, sai kuma ta kalle sa tana murmushi ta ce, "Yanzu baby, menene abu na gaba da zami? Don gaskiya ya kamata ka warke haka." Ta yi maganar tana dariya, dariya yi mata sannan ya ce, "Zuwa gobe zan warke Kuma za a sallame mu kamar yadda muka tsara da su Dr. Maryam. Allah ya kai mu, baby na. Ya amsa da amin. Daga nan suka ci gaba da hirar soyayyarsu, zuciyoyinsu cike da farin ciki. Bangaren Jabir, tunda wannan yaron ya bashi takardar da ya saka a aljihu, bai sake tunawa da ita ba sai da ya gama sheƙi ayarsa ya nufi hanyar gida. Yana yin fakin ya buɗe ƙofa zai fita, sai ya tuna da takardar. Da sauri ya saka hannunsa a aljihu ya zaro takardar ya fara warware ta a hankali. Idanuwansa ya ɗora a kan takardar ya fara karantawa abin da aka rubuta a cikin takardar a fili. Kai daman baka cancanci a yi maka sallama ba, don kuwa ba na saka ka a sahun mutane sai dabbobi. Na rubuta maka wannan saƙo ne saboda na sanar da kai cewa ni Amatullahi sai na tabbatar na tarwatsa rayuwarka. Sai na saka ka kayi nadamar haihuwarka da wannan tambaɗaɗɗiyar uwar taka ta yi. Dabba kawai, abin da aka rubuta a takardar kenan. Jabir kuwa yana gama karantawa ya fashe da dariya tare da cewa, ke kuma irin naki salon kenan? To koma wace ce? Ina jiran na ga ta inda za a tarwatsa min rayuwar. Yana gama faɗar haka ya fita daga motar ya nufi cikin hanyar da za ta sada shi da babban falon. Yana ci gaba da dariya kamar wani zararre, takardar tana hannunsa. Sai da ya zo dab da ƙofar babban falon sannan ya jefar da takardar a cikin bola. Ya tusa kansa falon ba tare da ya yi sallama ba, har ya nufi ɗakinsa zai shiga, sai kuma ya juya ya nufi ɗakin Hajiya Asiya. Ya kama hannun ƙofar kenan zai murɗa sai ya ji muryar Hajiya Asiya tana cewa, a gaskiya ni dai ba zan iya ba da mijina a sha jininsa ba. Da dai kun tsaya a kan wannan shashashar neto. Zan san yadda zan yi na kawo muku ita mu sha jininta, tun da daman ba ni da wani buri irin na ga bayanta. Jabir kuma a gaskiya shi ma ba zan iya ba. Gaban Jabir ne ya buga ya yi saurin ja da baya, jikinsa sai rawa yake yi. Me hakan yake nufi kenan? Mami ta shiga ƙungiyar matsafa? Suke son su sha jinin Abba, shi ne ta ƙi yadda suka dawo kaina. Lalle ko wallahi mami ba ku isa ba, cap, baki ma san da wa kike zance ba. Waɗannan maganganun da Jabir ke yi duk a fili yake yi kuma akan kunnen Alhaji Mansur wanda fitowarsa kenan daga ɗakinsa. Ya ji Jabir ɗin yana magana, da sauri ya ƙaraso gurin da Jabir yake tsaye ya kama hannunsa suka fita daga babban falon. Motar Alhaji Mansur suka shiga. Jabir ya kalli mahaifin nasa tare da cewa, Abba, wallahi ba zan taɓa yarda ba, babu wanda ya isa ya sha jini na, kashe su zan yi gaba ɗayansu kawai, kowa ya huta. Dafa su Alhaji Mansur ya yana ɗan ƙaƙalo murmushin yaƙi ya ce, Jabir, mu gode wa Allah tunda Allah ya sa ka ji mugun abin da mahaifiyarku take ɓoyewa. Daman ni gaskiya ban yarda da ita ba, saboda irin abin da ta tsira. Idan ta fita daga gida da yamma sai safe take dawowa, kuma na sha tambayar ta ina take zuwa sai ta shiga yi min kuka. Wata ran kuma ta ce min wai biki ta je. Yanzu dai abin da nake so da kai, ka ja bakinka ka yi shiru, kar ka faɗa wa kowa game da abin da ka ji, saboda idan ka faɗa har ya koma kunnenta komai zai lalace. Kallonsa Jabir ya cike da tausayawa, yau ne karo na farko da ya ji so da ƙaunar mahaifin nasa suna ratsa cikin zuciyarsa. Abba na, jininka fa suke son su sha, kai da step mother, kuma ni ma suna so su dawo kaina. Ta ya za ka ce na yi shiru? Wallahi kashe su zan yi gaba ɗayansu kafin su kashe mu. Jabir, kar ka yi haka, ka ji ɗana? A yau ɗin nan za mu shawo kan abin. Ba zan bari komai ya same ku ba. Ajiyar zuciya Jabir ya sauke sannan ya ce, to shi kenan Abba. Wallahi Abba ban taɓa jin tsanar mami a cikin zuciyata ba sai yau. Wallahi na tsane ta sosai. Kallonsa kawai Alhaji Mansur ya yi domin kuwa shi ma wata iriyar tsanar Asiya ce ke ci masa zuciya lokaci ɗaya. Fita suka yi daga cikin motar suka koma cikin gidan, kowannensu ya shige ɗakinsa zuciyarsu fal baƙin ciki. Jabir yana shiga ya tarar da Tima tana kwance idanuwanta a lamshe. Kujerar da take fuskantar ta ya zauna tare da zabga tagumi. Tima ta buɗe idonta ta zuba a kan Jabir tana nazarin yanayin da yake ciki. Tabbas ta san ba ƙaramin abu ne zai saka Jabir cikin damuwa ba. Don kuwa da wuya ta gan shi yana cikin damuwa, ko da kuwa abin ya dame shi ba zai taɓa bari har ya nuna a fuskarsa ba, sai dai ya bar shi a cikin zuciyar shi. Tashi ta yi ta ƙarasa gurin da yake ta zauna tana ci gaba da kallonsa. Me ke damunka? Ta tambaya tana kallonsa. Ɗagowa yana kallonta sannan ya ɗan sakar mata murmushi ya ce, ai ke ce damuwata, kin ƙi yarda da soyayyata. Tima, me zan miki ki yarda cewa ina son ki? Murmushi Tima ta yi sannan ta ce, akan wannan shine ka damu kanka? To dan Allah ka daina damun kanka don ni ma ina son ka. Kuma kai kanka ka san da hakan. Jabir kawai murmushi ya yi don yanzu baya cikin yanayin da zai iya kula kowa don gaba ɗaya haushin duniyar yake ji.
Tima ta kama hannunsa tana cewa, "Darling, anya kuwa ba akwai abin da kake ɓoye min ba?" Kallon ta yi sannan ya ce, "Kina tunanin akwai abin da zan iya ɓoye miki? Kar ki manta fa, ke ɗin matata ce." Murmushin jin daɗi Tima ta yi tare da kwantawa a kan ƙirjinsa. Jabir ya jingina da bayan kujerar ya limshe idonsa yana jin wani irin zafi a cikin zuciyarsa.
Masu sauraro, zan tsaya a nan a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba. Muna godiya.